Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. To Allah ya sa haka, Allah ya muna jagora. Insha Allah ga wani sirri mun zo muku da shi. Sirri ne na mallaka, jawo hankalin wanda ake so a ja hankalinsa, a karkato da hankalinsa, ko mace ko namiji. Wannan sirri mujarrabi ne, duk wanda kai mashi to tabbas zuciyarsa za ta shagaltu da dukkanin al'amuranka, zuciyarsa za ta kamu da soyayyarka matukan gaske, kuma ba zai ji daɗin rabuwa da kai ba. A kowane lokaci zai kasance cikin tunawa da kai da kuma tsananin ƙauna a gare ka. Akan rubuta wannan kafa uku kamar yadda aka ga mun rubuta shi a allo. Bayan an rubuta basmala sai a rubuta wannan law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun hakim. Ita ake rubutawa dukkan mimun da ke cikinta, sai a buɗe a sa sunan wanda ake son a mallaka. A sa sunan wanda ake son a mallaka, haka za a yi kafa uku. Idan an lura allon nan kafa uku ne muka rubuta. To a cikin mimun mimun ɗin sai a sa sunan wanda ake son a mallaka kamar yadda muka yi bayani. Kamar yadda aka ga a wannan mimun mimun mun sa sunan wani ne wanda ake ce ma Abaloja. Abaloja. Insha Allahu ta'ala. To wannan sirri bayan an haka sai a wanke wannan rubutun, sai a dafa zuciyar tunkiya da shi. To da yake in mace ce za ta yi mallaka, to sai a samu zuciyar rago sai a dafa da shi ta cinye. Yawwa. Amma idan kuma namiji ne zai mallaka, to da zuciyar tunkiya za a yi amfani. Ina fatan an fahimta. To wannan sirri mujarrabi ne, a yi ƙoƙari a jarraba shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.